Jama'a, salamu alaikum, sunan Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka. Za mu fara da Mali, inda mataimakin shugabar riƙon ƙwarya a ƙasar, Kanar Assimi Goita, a jiya Talata ya ce ya hamɓarar da shugabar riƙon ƙwarya da firaministan ƙasar saboda sun ƙi tuntuɓarsa game da naɗin sabuwar gwamnati, wanda hakan ya saɓa wa kundin tsarin mulki na riƙon ƙwarya. Bari mu leƙa Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda aka ƙara samun mutuwar mutane bakwai sakamakon aman wutar dutsen da ke gabashin Congo, wanda ya kawo adadin waɗanda suka mutu zuwa 32. A Najeriya kuma, ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka rufe babban titi zuwa Abuja, babban birnin ƙasar, bayan da mazaunan yankin suka ba da rahoton yawaitar ƙaruwar sace-sacen mutane a yankin. Da ƙarshe kuma bari mu a Sudan, inda ƙasar ke fama da babbar matsalar ƙarancin iskar oxygen da na'urar ba da iska da kuma gidajen asibiti, yayin da cutar coronavirus ke ci gaba da zama ƙalubale ga tsarin kiwon lafiyar ƙasar.